Kai ƙoƙari ka zama nagartacce. In goyon bayan wani za ka yi, ka goyi bayansa a matsayin nagartacce, ba a matsayin ya je ya samu kujera kai ma ba ka ɗebi rabanka ba. Nagartattun mutane. Yanzu ko ba a gaya ma ba, ba yadda za a yi ka tuno zamanin Malam Ibrahim Shekarau ka ce talaka ba su samu sauƙi a cikin garin Kano ba. Kowace jam'iyya kake, kasan an yi wannan, an raya ɗan adam. Haka ake son mutane su zama. Ko wani zaka goya baya, kar ka goya dan hassada, ai wani iya zo za a ci uban suwa ne. A ba daidai ba ne. Wani ya zo amma da zimmar me? Da zimmar zai kawo mutane sauƙi. Amma wallahi talaka suna yin zaɓe don in wani in ya zo zai takura masu kuɗi. Da yawa mutanen da suka zaɓi Buhari a 2015 sun zaɓe shi ne don ya zo ya ci uban masu kuɗi. Wannan hasada ce. A'a, zaɓo mutum don ya cancanta. Zaɓo mutum don ya cancanta. Ka yaba wa mutum in yayi abin arziki. Na je aikin hajji na dawo, na ga yadda gwamnan Kano ya yi a Saudiya, na ga yadda ya ba wa kansuloli kuɗinsu. Da na zo na ina karatu, sai da na yaba masa. Sai da na yaba masa. Amma in ya zo ya yi wani abu ba daidai ba, zan zo in ce mai ba daidai ba ne. Me yasa? Saboda su muke mu samu mutane na gari. Shi sa kwanan nan ana magana akan cewa wai ai sulhu bandit ko kar a yi. Mu mun sa wa idan mu kwalli, mun ce ba wani sulhu. Domin wannan sulhun in an yi a Funtuwa sai su koma Malumfashi. In an yi a Malumfashi sai su koma Musa. To ina wani sulhu a nan gurin? Wallahi ba abin da zai taimake mu, ko muna so ko ba masu, sai mun samo shugabanni. Ku laifin da kuke mana, mu ba za mu je mu shiga siyasa ba. Amma ku da kuke da imani, muke karatu da ku yau da gobe, waye ce kar ku shiga? A samu shugaban jam'iyya a cikin ku, a samu sakataren jam'iyya a cikin ku, a samu ɗan takarar gwamna a cikin ku. Mu muna nan za mu ringa cewa a zaɓe ku, saboda mun san nagartar ku, ko muna da damar da za mu kira ku mu ce mu kaza da kaza ba daidai ba. Yanzu lokacin da ake COVID-19, lokacin da mutane suka fara buɗe sallah, ina son gaya ma kai alaƙa da mutane, mutumin da ke ganin ƙimar kai san darajarka. Da ma ga mutane sun fara buɗewa, ni da malam da ɗan uwa sai muka ce to gaskiyar magana mu ja hankalin gwamnati a dawo sallah. Muka shirya, muka je muka same su, muka ce kun ga wannan tara sallar da kuka yi saboda COVID-19 ba daidai ba ne. In mutane suka buɗe, kun daina sa musu doka su yadda. Ran Laraba muka je muka ce a buɗe, ga ce mana in Allah yadda za a buɗe. Muka samu mataimakin gwamna a lokacin, Gawuna. Wallahi ranar Alhamis aka bayar da sanarwa cewa a dawo sallah. To haka muke so ku je ku shiga. Kuma wallahi waɗansu shugabannin suna da alkhairi. Yanzu bari ga muku ta nagarta ta shiga wanda muku magana. Na taɓa ganin wani mutum gidansa an yi ɗaki biyu, an kewaye shi da leda. Ni da wani Malam Hassan na gaya masa, nace ga halin da wani mutum yake ciki. Masan mutumin wani makocinsa ne ba su ba shi so kawai ya sa. Wallahi da na mai magana sai da je da mai da gidan nan sabo fil da tiles da komai. Mutumin nan yanzu yana nan yana zaune a cikin aminci. To irin wannan muke so ku zo ku shigo siyasa ku zama ta yadda in mun ga abin arziki za mu ce muku zo ku yi abu kaza kuma ku yi. Amma kun koma gefe kun ce siyasa ta yan iska ce. To dan iska zai jagorance ka ko ba za ka samu biyan buƙatar ka ba. Mu ga kanmu gaskiya. Irin wannan ayyukan wallahi na sa Gawuna yayi su babu adadi. A gina wani gida kwanan nan sai da muka sa wani maginici, muka sa aka bashi jari, ai wani kaza. To ku muke so ku zama, mu samu shugabanni nagartattu wanda muke da damar da za mu ci musu kaza, mu ci musu kaza. Amma kun koma gefe, waɗansu suna da digiri a cikin su, a cikin waɗansu suna da masters, wasu PhD, wasu suna da diploma, kawai kun zo kuna taruwa a masallaci. In an tashi kafa dokar da zalunci, a zalunce ku, a zalunce mu, a zalunce ku, a zalunce mu. Amma wani abun kana ciki zaka hana saboda ga nagartattu. Wallahi shi sa ne wa Allah alƙawari, duk wani ɗan siyasa za ga ina mu'amala da shi, wallahi Ba zan yi mu'amala da shi wai dan ni buƙata ta ba, so ni buƙata ta Allah ya isan mun da ita. Amma ya al'umma za ta samu sauƙi, ya za a gaya mutane yadda za su. Wasu mutane suna da islamiyya, suka zo za su yi fili, suna neman cikon kuɗi naira miliyan 2. Na ɗauki waya na ce da gawo ga wasu mutane za su sai fili, za su ƙara makarantarsu. Ya ce in sa su tura account, wallahi duka ya ba su kuɗi. Don ku ne ma wani bakin za mu ce bayan ka ba 'yan islamiyya kuma sako malam shi ma miliyan 2 ya ce ne a gidansa ba. Da haka irin waɗannan shugabannin muke so, kuma Allah ya ba mu shugaba na gari. Ko muna da alaƙa da mutum ko ba mu da alaƙa da mutum, in dai na gari ne Allah ya bashi. Ko muna da alaƙa da mutum ko ba mu da alaƙa da mutum, in dai ba na gari ba ne Allah kar ka bashi. Ko ɗana ne Allah kar ka bashi in dai ba na gari ba ne. Ko ɗan maƙina ne, ko in dai yana nagartacce ne Allah ya bashi. Wannan shine rayuwa. Amma rashin waɗannan shugabannin yanzu ana kashe mu, ana ƙwace mana kuɗi, ana malam, ana fyaɗe da mata, ana kuma an rasa wanda za su wakilce mu. Rikicin daba kawai a Kano an kasa maganinsa saboda ba mu da shugabanni na gari, ba mu da shugabannin da za su mutunta malamai su gaya musu gaskiya su yadda. Amma a ce irin ku ne akan mulki ana faɗan daba, muka ma waya muka ce lalle ai maganin matsalar nan, dan Allah ba za a yi ba tunda za a iya. Amma yanzu a banditiri a kashe maza, ka san yadda ake so a kasara mu, sai a kashe maza sai a bar mata, to al'umma ta lalace. A je gari a ƙone gida fa, mace a gaban ƴaƴanta a tube ta, a cire mata biriziya, sannan a mata faɗi, a karɓe mutane kuɗi. Wani muna da shugabanni, muna da senate, muna da reps, muna da gwamnoni. Wallahi da sanatocinmu da gwamnoninmu da reps ɗinmu da manyan 'yan siyasanmu da sarakunanmu, da yawansu wallahi ba su da amfani. In har za a kashe mutum, a ƙwace dukiyarsa, a ƙona shi, ana cewa fa an yi sulhu, suka zo Malumfashi ne ko suka zo Malumfashi suka kashe mutane 33 suna sallah asuba ko 30 da wani abu, suka ɗebi 70 da wani abu suka tafi da su, sannan sai ringa kashe su a hanya har suka je duka suka kashe su. Wai wannan muna me amfanin reps ɗinmu, me amfanin gwamnoninmu, me amfanin senate ɗinmu? Duka ba su da amfani saboda sun san bala'in ba zai faɗa musu ba. Wallahi ku sa a ranku cewa 2027 tun daga shugaban ƙasa har ƙasa, duk wanda ba zai mana maganin banditiri ba, ba zai maganin harkar daba ba, wallahi kar ku zaɓe shi. Muna gane ha? To dan haka wa'insu za su ga Allah a ranar alkiyama. Hadisai da dama sun inganta cewa a ranar alkiyama mu ne za su ga Allah. Da Allah ya ce wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira. A ingantaccen hadisi da ke cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Sa'id al-Khudri da kuma hadisin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu hadisin Bukhari afwan, manzon Allah ya ce innakum satarawna rabbakum iyana, lalle ku mu'mini za ku ga Ubangijinku da idanku a ranar alkiyama. In mun kalli hadisin Abu Sa'id al-Khudri da hadisin Abu Huraira da ke cikin sahihain, manzo Allah ya ce anna nasan qalu ya rasulullah, wasu mutane suka ce ya ma'aikin Allah, hal nara rabbana yawmal qiyama, shin za mu ga Ubangijinmu a ranar alkiyama? Fa qala hal tudarruna fi ru'yati shams wal qamar, shin ana hana ku iya ganin rana da wata? Yanzu ka kanka akwai wanda zai hana ganin rana da wata? Manzon Allah sallallahu alaihi laysa dunaha sahabun, alhali babu hadari ba gyajimare. Qalu la, suka ce a ba abin da zai hana mu gani ya ma'aikin Allah. Qala fa innakum tarawna rabbakum kadhalika, za ku ga Ubangijinku a gidan aljanna kamar haka. Dan nan sai mun ga Allah da idanmu subhanahu wataala. A hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Jarir ibn Abdullah al-Bajali, Annabi sallama, Jarir yake cewa manzon Allah nadara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila al-qamari lailatal badr. Manzon Allah ya kalli wata ranar daren 14, ka san ba wanda zai kare maka gan shi. Fa kala sai ce innakum tarawna rabbakum kama tarawna hadha al-qamar, lalle ku ɗin nan a gidan aljanna za ku ga ubangijin kamar yadda kuke ganin wannan wata. Fa in istata'tum alla tuglabu ala salatin qabla tulu'i shams wala qabla ghurubiha faf'alu, in dai kuna da ikon da ba za ana ku yin sallah wato kafin rana ta fito ba da kafin ta faɗi ba, lalle ku aikata, ma'ana ku dage da sallah, wannan zai sa ku ga Allah. Wani hadisin Abu Musa al-Ash'ari dake cikin sahihaini yake cewa jannatani min dhahabin aniyatuhuma wa ma fihima, wa jannatani min fiddatin aniyatuhuma wa ma fihima, Wa ma bainal qaumi wa bain an yanzuru ila Allah azza wa jalla illa rida'ul kibriya ala wajhi fi jannati adnin. Aljannate ne guda biyu, kamar yadda Suratul Rahman ce bayani, na zinare, abin ciki da mazubin ciki duka zinare ne. Ga wasu guda biyu, abin ciki da abin da ke mazubin cikin duka na azurfa ne. Bayan mumini sun shiga, babu abin da ke tsakanin mutane da su ga Allah sai mayafin girma da Allah ya lulluɓe fuskarsa da shi a gidan aljannar dawwama. Da haka Allah na yayewa, to kuma kowa zai ga Allah. Allah sa mu shiga aljanna. In mun kalli hadisin Muslim, hadisin Suhaib ibn Sinan rumi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza dakhala ahlul jannati jannata, idan ɗan aljanna suka shiga aljanna, ma'ana insha Allah in muka shiga aljanna. Qala, sai ce yaqulu Allah ta'ala, Allah zai ce da ɗan aljanna, turiduna shay'an azidukum, kuna buƙatar wani abu ne in ƙara muku? Fa yaquluna alam tubayyid wujuhana, ya Ubangiji, ba kai ka sa fuskokin mu suka yi haske ba? Alam tudkhilna aljannata, ba kai ka shigar da mu wuta ba? Tunjina minan nar, ka tsiratar da mu daga wuta? Qala fa yakshifu alhijab, to a nan Allah zai yaye hijabi. Idan Allah ya yaye hijabi, fama utu shay'an ahabba ilaihim min an-nadri ila rabbihim wa hiya ziyada. Mu'mine ba su farin ciki da wani abu da suke so ba, ba a ba su wani abu da suke so ba sama da kallon ubangijinsu. To wannan ganin da za mu Ubangiji shine ziyada da ke cikin waccan ayar ta kan izo a cikin Suratu Yunus, lil ladina ahsanul husna wa ziyada. Wanda suka kyautata za a ba su mafi kyawu, a ƙara musu da me za a ƙara musu? Shine ganin Allah. Gaskiya za mu kallo da izinin Allah. A wani hadisin na Muslim sai ya ce inna Allah yatajalla lil mu'minina yadhhak, Allah zai yaye kansa ga mu'minai yana dariya subhanahu wataala, dan yana murna da ganin mu'minai a gidan aljanna. Wannan zai faru a ranar alkiyama. Shi sa Ibn Kathir ya ce wannan abu ne fa da sahabbai suka yi ijma'i akai da tabi'ai da salaful umma, kama huwa muttafaqun alaihi baina immatil islam wa hudatil anam, kamar yadda yake abu ne tabbatacce. Wannan ba wanda yake riwayat ne mutawatirat, riwaya ce mutawatira, hadisai ne da dama suka tabbatar da wannan. Kuma wannan iya daga cikin abin da zai nuna ma cewa su mujrimai ba za su ga Allah a ranar alkiyama ba. Kalla innahum an rabbihim yawma idin lamahjubun, za a tare su, ba za su ga Allah. Da haka aljanna kowa zai ga Allah. Amma a duniya duk wanda ya ce ma ya ga Allah, ƙarya yake, ya yi ƙarya ne. Hatta Annabi sallama an yi saɓani da ya je Isra'i, wai ya ga Allah ko bai ga Allah ba? Abdullahi dan Abba zai ce ya ga Allah. Aisha da Abu Zar al-Ghifari da mafi yawan sahabbai suka ce a Annabi bai ga Allah ba. Da aka ce ma kadabul fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa. Wannan mala'ika Jibril ake nufi. Amma hatta Annabi sallama yana duniya bai ga Allah. Sannan Annabi Musa ya nemi ya ga Allah, arini anzur ilayk, haka ya ce ba? Allah nuna mun in ganka, ya ce lan tarani, ba za ka taba gani na ba a duniya. Walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakkan wa karra Musa sayqa. Kawai yana ganin wani haske, sannan Musa ya suma, zai ganin Allah. A duniya ba wanda zai ga Allah. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latif al-khabir. Da haka duk wanda ya ce ma wai ya ga Allah a duniya, ko yayi tarbiyya, ko yayi taraki, ko yayi tajalli, to ƙarya ma, bai gani ba. Muna gane ha? Wani ko sai zo ya ma ƙarya a ce ai ga wani ya ga Annabi ya kazatan lama nama, shi ma wannan mugun makaryaci ne. Dan duk sahabbai ba wanda ya taba cewa na ga manzon Allah da ido na bayan wafatinsa. To kai ka fi sahabbai ne? Shi sa wani ya ce duk wanda ya zo a duniya ya ce ma ya ga Allah, to ya kai daraja Annabi Musa ne? Annabi Musa da ya ce Allah ina son ganka, ya ce lan tarani, ba za ka ganni ba. Annabi Musa ne ba ganin Allah bai gan shi ba, waye zai gan shi? Can da ya ce yas'aluka Ahlul kitabi an tunzila alaihim kitaban minas sama. Ahlul kitabi suna cewa ka saukan musu littafi daga sama, sai ya ce faqad sa'alu Musa akbara min dhalik. Sun tambayi Musa abin da yafi wannan, sai suka ce me? Arina Allah jahara, nuna mana Allah a fili. Amma Annabi Musa bai iya nuna musu ba. Dan haka wani ya zo ya ma cuwa cuwa ya ce wai yana ganin Allah, wallahi tallahi duk wanda ya ce ma ya ga Allah a duniya, wallahi makaryaci ne. Duk wanda ya zo ya ce ma ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya qazatan, wallahi makaryaci ne.
In kuma ya ce ya gani a mafarki, to tambaya za ga ya mana, siffanta mana shi. Dan wanda daga cikin sahabbai, ina jin Abdullahi dan Abbas, wani ya ce mai yayi mafarki da manzon sallama, ya ce siffanta mana shi mu ga shi ka gani ko ba shi ka gani ba. An yi littattafai akan Shama'ilul Muhammadiyya, sifofin Annabi sallama. Idan ya ce ma na gan shi wani dogo zankalali, to ba annabi gani ba. In ka ce na gan shi wani dan gajere, to ba annabi gani ba. Amma na gan shi in ya shiga cikin dogaye sai ya saje, in ya shiga cikin gajeru kuma za a gan shi zankalkal ba, sai ya ce to wannan shi ka gani, iya da kaza, iya da kaza, shi ka gani. Amma wani fa saboda renin hankali wata ran ya ce wai yayi mafarki ya ga annabi, amma da ya ga annabi wai sai ya gan shi wai da irin zakin tsagen El-Zakzaky. Wace a shedan ka gani wallahi. Wannan Allah bai da tsage, ya hana tsage, ka ce ya shedan ka gani. Amma ba annabi gani ba. Annabi sai ka gan shi a cikin mafiya cikar kamala da sifofinsa da aka rawaito a cikin hadisansa. To sannan in kai mafarki ka ga annabi, kuma shedan ba zai iya wannan kamar ba. Amma in ka ga wani da mummunar kama ya ce ma shi annabi ne, to shedan ne. Da haka ba duk wanda ya ce ya ga annabi a mafarki ba ne za a yarda. A'a, sai ka siffanta mana wa ka gani. Ba ga Izzuddin ibn Abdussalam ba? In ka samu irin dukiyar nan da mutane suke koyewa a ƙasa, rikazi, sai ka je ka samu ta, zaka ba da 1 over 5 a matsayin zakka. Wani ya zo ce da Izzuddin ibn Abdussalam, na yi mafarki annabi ya ce in je guri kaza zan samu irin wannan dukiyar, amma fa ya ce ba zakka. Ya ce a baka isa ba, baka isa ba. In dai ka je ka samu, to sai ka bayar da 1 over 5. Wa fir rikazi khumus, al khumus sai ka bayar.